بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد.
Suratul Balad Makiya, an saukar da ita a Makka. Waye 20 aya, tana da aya 20. Mawdu'ar ra'is bayanun anna Allah hayya al asbaba wa fata li insanin babai alkhair wa sharri. Cewa abinda take magana a kansa, bayanin Allah maɗaukakin sarki ya tanadi dalilai, sannan ya buɗe ma ɗan adam ƙofa biyu, ƙofa alhairi da ƙofar sharri, sannan ya ƙaddara shi cewa ya zaɓi ɗayansu ala ta yi bisa zaɓi, amma kuma zaɓin ala wafƙi iradati, daidai da manuhar Allah maɗaukakin sarki, wa hukumihi, da hukuncin sa sabiki wanda ya riga ya gabata tun azal. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. La uqsimu bi hadhal balad, ina rantsuwa da wannan gari, shine garin Makka. Wa anta, lalle kai Muhammadu, hillum bi hadhal baladi, mai dira ne a wannan gari. Wato wannan gari zaka sabka a gare shi, zaka ci shi da yaƙi, wanda zai zama halat a gare ka. Makka kenan. Ay hillu laka, zai halatta gare ka, fato qatil fihi, ka yaƙi a cikinsa. Wa qad anjaza Allahu lahu hadha alwa'da, Allah ya zartar da wannan alƙawari ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yawmal fatahi, ranar da aka ci Makka. Makka, annabi ya gaya mana cewa babu wani ɗan adam da ya taɓa yaƙanta kamin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma babu wani wanda zai yaƙe ta bayan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ko ni an halatta mani ita ɗan lokaci. Yadda ta zama harami haram ga kowane ne shi yaƙe ta kamina, kuma ta koma haram ga kowane ne wanda ba zai yaƙe ta ba bayana. To Allah ne ya yi wa annabi wannan alƙawali cewa annabi zai dira garin Makka, zai yaƙe shi. Allah ya halatta mai. Wa walidin, sannan Allah maɗaukakin sarki yake ce mana da ya rantse da garin Makka, ya ce kuma yana rantsuwa da mahaifi shine Adam, wama walada, da abin da mahaifin nan ya haifa, wato zuriya ta yi, ‘ya'ya ne. Maɗin nan mafi yawa ma aikin ta ga abin da bai da hankali, amma nan tana da manuwan manne mai hankali, gane ko? Da abin da mahaifin ya haifa, duk Allah yana rantsuwa da su. Laƙar halakanal insana.
لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا.
Laƙar halakanal insana, haƙiƙan tabbas mu halicci ɗan adam fi kabadin, a cikin wahala. Ma'ana ba wahalar ɗawaine halitta shi ba, shi dai ɗan adam ne an halicce shi zaman shi cikin wahala. Tun daga ranar da ya fito cikin cikin uwatai yake gogayya da wahala ta duniya.
Kuma har haɗuwarsa da ubai. In ka ga ɗan adam ya fita daga cikin wannan wahala, ya shiga aljanna, ya shiga aljanna. Tabbat ɗan adam hale shi ke shi a cikin wahala, ai nasabin wahala, wa shiddatin, da tsanani, yukayidu masa'ibar duniya, da fitowarsa a cikin cikin uwa tai haka yake ta gogayya da masibobi na duniya wanda Allah zai jarabce shi, ga rashin lahiya, ga matsaloli, ga sunan iri-iri, ga yunwa, ga ƙishirwa, ga shi nan daban-daban. Sannan washe da'idil akira, kuma ga gogayyar da zai yi da tsanance-tsanancen lahira. A ya sabu, shin yana zato, a yazunnul insan, dan adam yana zato, allazi tawaffara lahu asbabu, wanda dalilai suka kammala a gare shi, yana zaton cewa Allah ya kadira alaihi adu, babu wani wanda zai zama iko a kansa. Yana zata haka? To in yana wannan zato, to shi daina. Akwai mai iko a kansa, wanda ko shine wanda ya halicce shi. Ya ƙulu, musamman irin ɗan adam kafiri mai yaƙi, wanda ke yaƙi da addinin musulunci, yana amfani da dukiyarsa don faɗa da addinin musulunci. Ya ƙulu, har yana bugun gaba yana cewa a halakatu, na kashe, na ɓatar da malan lubadan, dukiya mai yawa. Har da bugun gaba da alfahari, ya kashe kuɗi masu yawa domin faɗa da addinin musulunci. Shi gare shi a wannan abin bugun gaba ne. Kasiran likasarati, saboda yawan ma an faƙahu, abin da ya kashe. Fi ma kana ahlu jahiliya, can mutanen jahiliya haka suke amfani, haka ma mutanen yanzu, irin manya-manyan ƙasashen da suke kashe kuɗi wai don faɗa da ta'addanci. Babu wani ta'addanci, faɗa da addinin musulunci shine kawai. Su su gana gana haka, yusammunahu makarimul ahlaq, yin haka halaye ne masu kyau. Suna da'awar wannan, waye da una suna da'awarsa mafahira kan alfahari. Fa yaftaharuna bizalika, suna alfahari da wannan na kashe kuɗi da yawa don faɗa da addinin Allah. Suma zakara ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ambaci asbabal hidaya, dalilai na shiryarwa, allati wa farahal insanu, wadda ɗan adam ya kammala ta, lau kana, da ya zamo, ya sta'amiluha, zai aiki da ita. Faqal, sai Allah ya ce:
أيحسب أن لم يره أحد؟ ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين.
To wancan da yake alfahari yana bugun gaba cewa ya kashe dukiya mai yawa don faɗa da addinin Allah, to yana zaton cewa Allah ya rahu ahad, babu wanda ya gansa, babu wanda ke da matsaniya game da abin da ya kashe. Fi ma an faƙahu fa ya balle ya san ƙadarhu, daraja tai, to ya sani akwai masani. Wallahu alimu bi qadarihi, Allah shine masanin abin da ya kashe. Wa annahu laysa mimma yatakassaru bihi, kuma baya daga cikin abin bugun gaba cewa an kashe dukiya mai yawa. Shine summa zakara da ala asbabal hidaya allati wa farha al insan law kana yasta'miluha. Faqal, sai Allah ya ce: alam naj'al lahu ainain? Dan adam shi kalla ya duba, ba mu sanya mai ido biyu ba? Tambaya ne na takarir, ai mun sanya mai ido biyu wanda yake gani da su.
Walisanan, sannan ba mu sanya mai harshe ba? Ai mun sanya mai harshe wanda yaka bayanin da shi abin da ke cikin zuciya ta. Wa shafataini, da labba biyu waɗanda ke taimaka mai wajen hurci da kuma wajen ci ko sha ko wajen busa. Wa hadainahu najdaini, sannan muka zo muka shiryatar da shi tafarki biyu, hanya biyu mun ka nuna mai ita, hanya alhairi da hanyar sharri. Bima arsalna minar rusul, abin da muka aiko daga manzanni. Shine Qatada ya ruwaito yake cewa zikira lana, an gaya mana, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kana, ya kasance ya kula yana faɗa, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innama huma najadani, ku sani hanyoyin nan biyu da Allah yake cewa ya sanya ya shirya ta da ɗan adam a kansu, shine najadul hairi, hanya alhairi, wa najadu sharri, da hanyar sharri. Ya ce falima ji'itum, ya ku mutane, me yasa kuka sanya najada sharri, hanyar sharri, a habba ilaikum, ta zan ita ce mahi soyuwa gare ku, min najadil hairi, bisa hanya alhairi. Wa hadha ma'ana qawlu, wannan shine ma'anar zancen Allah.
فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة.
Allah ya ce falakta hamal aqaba, to me yasa waccan dukiya da yake amfani da ita wajen yaƙi da addinin Allah, me yasa yanzu bai karkatar da ita wajen yi wa Allah ubangijinsa ɗa'a? Shine ya ce falakta hamal aqaba, me yasa bai kutsa ma aqaba ba? Aqaba ba, aqaba su ne ayyuka na ƙwarai. Allazi anfaqa malahu, wannan da ya ciyar da dukiyar shi fi maharibatil haqqi, wajen faɗa da gaskiya, lima hafazati ala taqalidil jahiliya, don kiyayewar muradi na jahiliya. To Allah ce halla anfaqahu, me yasa bai kashe dukiyar nan ba liqi tahamil aqaba, don kutsa mu aqaba, fa ya amanu, ya samu aminci. Fal aqaba a nan ga asali hanya ce wadda take mawuyaciya, don haka ayyuka alhairi abubuwa ne masu wahala ƙwarai, ayyuka alhairi, don zuciya ba ta so. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an kewaye aljanna bil makarihi, aljanna tana kewaye da ababen kyama, ƙayoyi ne, ƙusoshi ne, menene ga suna, sai an tattaka su sannan za a shiga aljanna. Makarihu ɗin nan su ne fa ayyukan gana ƙwarai, sallah, azumi, zakka, mine ne, saboda rayuwa ba ta son su, da haka suka zama mata abin kyama. Don haka sai an aikata su ko ana shiga aljanna. Aqaba a nan shine hanya mawuyaciya, kuma hanyar wadda ta shafi dutse, fil jabal, a dutse. Wa yake ta hama kutsa wata mujawazatuwa shine ƙetare a shallake ta. Murad abin nuhi bi zalika da wannan mujahadatun nafsi, a miƙe a yaƙi rayuwa, ai training ɗinta wajen ayyuka na ƙwarai. Abinda ta nuna ba ta so a ciyasta mata sai ta yi, abinda take so ko a hana ta, ɗaure ta a hana ta shi. Shine fi fi'il khairat bil mali wal badan. Wama adraka mal aqaba, kai mai saurare, meye ya sanar da kai abin da ake kira aqaba? Me ya aqaban na? Yace fakku raqaba, amfani da dukiyan nan Akwai bayi musulmai wayanda suke cikin ƙangi na bauta, a amfani da dukiyar na a sau su a yanta su. Akwai bayan Allah da bashi ya addabe su, amfani da dukiyar na a biya masu bashi nan su samu walwala. Fakura ƙaba shine fansar wayaye a yanta shi. A wai damun fi yawmin zi gaba, ko amfani da dukiyar nan a tanadi abinci don ciyar da bayan Allah masakai, fuqara wal masaki, a ciyar da talakawa da masakai fi sabilillahi fi yawmin zi gaba, a uni ma'abucin yunwa, a lokacin yunwa. Gane ko? Maja'atu lokacin yunwa, kamar irin yanayin yanzu. Amfani da dukiyan nan don ciyar da bayan Allah. Suwaye? Ya ce yatiman, a ciyar da marayu, marayan nan za makarbatin wanda yake ɗan uwa, ma'abucin kusanci. Au miskinan, ko miskini mara abun yi, za matarabatin wanda yake ma'abucin turbaya, wanda yake manna da turbaya. Ko yaushe ka same shi yana ƙasa, zama ƙasa, kwanciya ma ƙasa, saboda ba abun yi. Ya talaucin kenan aka ce za mataraba, ma'abucin turbaya. To su aka ce ai amfani da dukiyar nan a ciyar da su. Gane ko? Me yasa? Da sauƙi bi turabi, saboda manuwarsa da turbaya, da faƙarihi, saboda rashi ne, ba abun yi. Ai yunfiqu malahu, wannan ya ciyar da dukiyar tashi fi ma amara Allah, cikin abin da Allah ya horo, min al-itiki, na ɗiyautarwa, wa idamil da'ami, da ciyar da abinci limutaji daga mabukata, wasilatul rahim, da sadar da zumunta.
ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة.
Summa kana, sannan ya kasance, wani a ɗafin ne ala fakki, summa nan litartibi, tana zuwa domin tartibi a nahawance, da an ce ja a Zaidu summa Amru, da Zaidu ya zo sai da ya zauna har ya huta sannan Amru ya zo. Tartib. La'anna amala ɗa'ati, aiki na biyayya na ɗa'a, la yanfa'u, wallahi baya amfani illa ma al-iman, sai ta da imani. Wallahi sai da imani. Duk ciyarwar da kafiri ke yi da duk taimakon da ke yi aikin banza ne saboda babu imani. Sharaɗin karɓa ayyuka na ƙwarai imani. In ko babu imani, magana ayyuka na ƙwarai babu, ba sakamakonsu. Wali zalika wasadahu, saboda haka ne ya sa shi tsakiya baina ɗata, tsakanin biyayya bil mali da dukiya, wa baina ɗata da biyayya bil badan da ciki. Wa min qawlihi ta'ala, ya ce summa kana min allazina amanu, sannan ya kasance daga waɗanda na yi imani mummunai, wata wasau suka zama masu wasiya, suna umartar junansu ta hanyar nasiha, bi sabri, da haƙuri, haƙuri ala ɗata kan biyayya, wanil masiyati, a haƙuri a jure a nisanci saɓon Allah. Haka suke ma junansu wasiya. Gane ko? Wasiyan nan ko da hala ya shiga fihi jami'u, dukkan da'ati, biyayya badaniya na jiki, kamar irin azumi aiki ne na jiki, sallah aiki ne na jiki, min salawati wa saumi wal hajji wal jihadi. Kaga hajji da jihadi su ma aiki ne wa'anda yake na maliya ne. Fi sabilillah, Wa hibzi ulumin diniya, da kuma kiyaye ilmummuka na addini, kamar watsa addinin musulunci, watsa ilmummuka na addini da kuma ilmummuka na mu'amala wanda yake na laruri, mu'amala wanda ya zama dole. Kaga likitanci dole ne, ilimin likitanci dole ne, da sauran wayannan ilmuka wanda suka zama dole. Wada hana ya shiga fi lafza lafzin tawasi, akwai shiryatarwa. Wani ta ci kai sallah, nasiha ta shiryatarwa, wal wa'azi da wa'azi, wadawati da kira ila Allah zuwa ga Allah, bi kulwa wasailaha, dukkan hanyoyi da hanyoyi wanda za a amfani da su don watsawa. Min al'amri na horo bil ma'ruf wa nahyi da hani anil munkar wa tawasau bil marhama, suka zama masu wasiya, umurtar juna da tausayawa juna, birahama da tausayawa alal kalki ga halittu. Birahama alal kalki, suna wasiya, suna umurtar junansu da tausayawa halittu. Ula'ika, Allah ya ce wa'yannan da aka siffanta, Allah ya ce ashabul maimana su ne ma'abuta dama, wa'inda za su amsi littattafansu da hannun dama, su ne ma'abuta ko ma'abuta albarka. Ana ma'abuta albarka fi duniya, a duniya wal akira, ko ma'abuta daman wa'inda za a ba su certificate ɗinsu da hannun dama gobe kiyama. Wallazina kafaru, karanta su. Sai Allah ya ce su ko kafirai, wayanda na kafirta, suka kafirce bi ayatina da ayoyinmu, ba su kutsa ma akaban nan ba, ba su yi amfani da dukiyoyinsu ba don ciyar da marayu da musakai, don belin wayanda ke tsare. Nan fa yana cewa da su Salihu ba na katallahi, yana masu kashedi da tsoratar da su, taguwar Allah ce fa, taguwar Allah ce, ku barta wasu ƙuya tare da ruwan da ta sha, kar ku cutar da ita, ku barta. Amma ina, ido ya rufe, zuciya ta makance. Fakazzabu, suka ƙaryata wannan annabi. Da tare da yake masu da gargaɗin da yake masu, ba su kula ba, ba su ji ba, suka ƙaryata shi. Faƙaruwa, suka kashe wannan taguwa. Ƙataluwa, suka kashe ta, liyaslima lahum ma'un shurba, domin ruwan da suke ƙyashi, suke ƙwanji wanda ta sha, don yanzu ya koma duka nasu. Dama an kasa ruwan, yau in sun sha, gobe ta sha, gobe ba su sha, ran da kuma suke sha ita ba za ta sha ba. Kuma bayan suna tatsan nonanta suna sha, amma wai shan nata na ƙune nan da aka keɓance mata shi suke ganin ƙyashi, da haka suka halaka ta dan gaba ɗaya zama nasu gaba ɗai. Kuma bayan an kashen, har gida aka samu annabin Allah, to ka ce Allah zai azabtar da mu domin kashe mu ga azabar. Da izgilanci da wulaƙanci ya ce to ku saurara kwana 3, kwana guda huska ta yi jajir, Kwana mai bi mai na biyu ta koma ruwan kwai, na uku ta koma baƙiƙirin, sai halaka. Tun da huskan nan ta fara ja, ido ya raina fata. Ga lokacin bazara, zafin rana, aka aiko da wani girgije, suka zo sai da suka tattara ga girgizan domin kariya daga zafin ranar, kuma sun ɗauka girgije ne wanda zai musu ruwa, ashe ruwan bala'i. Da haka Allah yake ce mana fadan dama, sai Allah ya shimfiɗa alaihim a kansu rabbuhum, wato fadam dama alaihim rabbuhum, sai ubangijinsu ya shimfiɗa masu azaba bi bihim, kuma sanadiyar laifinsu, saboda zunubinsu. Fasawaha, kuma aka daidaita ta, babu wanda ya shallake, duk ta haɗe, ba wanda an ka bari, mazansu da matansu, yaransu da manyansu, babu. Falam yaflut minhum ahadan, babu wani ɗaya da aka kuɓutar daga gare su, duk suka halaka. Don haka wala ya hafu uqubaha, Allah baya jin tsoron ƙarshenta, ko bincike a bincike shi me yasa yayi wanga aiki. Allah baya jin tsoron wannan, domin Allah la yus'alu amma ya fa'alu, ba a tambayansa game da abin da ya aikata. Ina watuwa zai tambaye shi? Eh? Baya jin tsoron wannan bincike, saɓanin ɓannar shugabanni na duniya. Duk shugaba da kaga yana hattara, musamman irinsu, sai ya sabkar ko dai ma yana bisa mulkin, ko in ya sabka za ka ji ana bincike ne, lokacin da yana mulki ya yi kaza, ya halaka da al'umma kaza, ya halaka da al'umma kaza. To ba Allah ba kawai, la yus'alu amma yaf'alu. Ko lokaci yayi? To masha Allah, yayi daidai. Mun kawo ƙarshen sura daidai da lokaci. Alhamdulillah, abinda muka karanta daidai Allah shi ba mu ladarsa, inda muka yi kura-kura Allah shi yafe mana. Allah ya sanya alkur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ya azurta mu da karatun tsoronsa, ya gafarta mana, ya gafarta ma iyayenmu da malamanmu. Allah shi amshi ibadanmu.
Alhamdulillah, Allah ya saka mana da alkhairi. Akwai wata bai Allah da ta aiko da sadaka 200, tana neman du'a'i ga mahaifanta, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama.
Amin.
Da sauran wanda suka aiko da sadakokinsu.
صلوا على النبي الكريم.
Allahumma salli.
اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka mana muwafaqa.
Amin.
Allah ka ba mu dacewa.
Amin.
Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
Wanda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Masu neman addu'a daban-daban akan bukatunsu daban-daban, muna fata Allah ka biya musu.
Amin.
Kuma kowa da tasa buƙata, Allah ka biya muna. Allah ka albarkance mu duniya da lahira. Ka albarkance zuri'a mu duniya da lahira. Malam da ya mana wannan karatu, muna fata Allah ka ba mu iko da aiki da abin da aka karanta da mu. Kuma Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara masa lafiya da mu da shi baki ɗaya. Wayanda suka taru nan kuma muna fata Allah ya saka mana baki ɗaya, da masu ƙoƙarin shirya kayayyakin wa'azi da masu ɗauka kayan abin na'ura, da muna fata duka da Allah ya saka masa alkhairi. Allah ka taimake mu da taimakonsa. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Yan uwa da suke cikin halin kakanikayi akan wayannan ibtila'i, muna fatan Allah ka yaye masu da mu da su baki ɗaya. Allah ka yaye masu, Allah ka kawo mana zaman lafiya madawwami. ببركة اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا بلاء إلا دفعته، ولا يتيما إلا ربيته، ولا ولدا إلا صلحته، ولا شيطانا إلا أخزيته برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, masha Allah, alhamdulillah. Yawa. Yau to masha Allah wa. Yawa eh.